Mun kare karatu wanda ka sa makiya bakin ciki. Abinda muka cewa, addu'ar da kun ka saba, ku ci gaba da yin wannan addu'a. Allah yana amsar addu'ar bayi ne, tunda Allah ya ba mu ka'ida: la in shakartum la azidannakum. In kun ka gode, za mu ƙara muku. Allah, mun gode ma. Ya Allah, muna godiya da abubuwan da kai muna. Allah, mun gode ma. Wallahi ya kamata ku sani cewa Allah yana karɓar addu'ar bayin Allah, don ba wanda ya iya yin haka sai Allah. Addu'o'i na ko yaushe ba mutane na ta addu'a ba: ya Allah, muna roƙonka, ga arewacin Najeriya cikin matsala. Ya Allah, duk waɗanda asababin wannan matsala, Allah ka tona musu asiri. Ba haka mutane ke addu'a ba? To Allah ya tona asirin. Abinda muka ce, Allah ya ƙara tona musu asiri. Amma abinda ya kamata ku sani cewa abinda Murtala Asada ka ta faɗi cewa 'yan ta'adda bandit da ka kidnapping arewacin Najeriya ɗaure musu gindi an kai, ta bayyana ko bata bayyana ba? Yau wallahi ko gidanku ɗan Ubayyu ya girma, ka san ta bayyana. Yanzu tsakaninku da Allah, ba ɗan ta'adda kake ba, ni a illa an ce za a yaƙi 'yan ta'adda, an ce za a yaƙi 'yan ta'adda, ɗan ta'adda hake, to ni ruwanka? Duk wanda kun ka je na cewa ba to ba ku yadda ba, ku haɗa musu su bar kashin mu. Ba na sha haɗa muku wasu sun ka zama ƙarhin gada ba, sun yi tsaye, su ba su yadda a yaƙi su Bello Turji ba, ƴan uwansu da. Akwai kabilanci ko babu? Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda bai son a yaƙi 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ka isa ma mutanen arewa gare. Ya Allah, duk wanda bai son a yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka isa ma mutanen arewa gare. Abin da ya kamata ku sani, wallahi yana cikin zalunci mutane su tare hanya, su kashe na kashewa, su yi ta'addanci, wai a zo ana son a kawar da su, kuma wasu mutane su yi tsaye. Shassa ni ce muku, in kana da inda muna hucci ya yanke tushe, ka dawo arewa. Wallahi ba mu da matsala in ba mu 'yan arewa, mu an matsalar kanmu. Duk sanda an kai magana wani na zalunta arewa, sai a samu wani Buhari, to ai ba arewa na yan an jaye shi ba. To don Allah, miyan umfanin naka da zai zalunce ka? Yanzu gashi an ayyana waɗannan mutanen cewa za a yaƙe su a matsayin 'yan ta'adda, wasu kuma sun taso suna ta yunƙuri ba su yadda ba. To ba ku yadda ba, ku haɗa musu su bar kashin mu. Don haka duk abin da kuke ganin 'yan ta'adda suna yi, wallahi dama sun ka samu. To muna roƙon Allah, duk wanda adda wata dama, ko ta mulki, ko ta sarauta, ko ta wani abu, bai son a yaƙi waɗannan mutane, muna roƙon Allah ya kawar da shi. Muna roƙon Allah ya kawar da shi. Shi yasa ka ga wallahi duk inda wani turjin birni yake, cikin bakin ciki ya hakwana. Kullun tunanin su kada Murtala Asada dai ya ce wani abu. Murtala Asada yana cewa wani abu. Wallahi ina yi muku rantsuwa da sarkin da ya tsaye da sama babu gimshiki, da ina da rayuwa guda 1000, a cire 999, sauran guda, a ce ko ka bar maganar turuzan birni ko a cire ta, ina yi muku rantsuwa da Allah ba zan bari ba. Kuma na san ba su iya komi. Kuma don Allah, abin mamaki, yanzu ku dibi waƙi'ar da ka faruwa tsakanin Murtala Asada da minista mai ƙaramin wando. Don Allah, bata isa ta zama wa'azi ga duk wani mutum arewacin Najeriya ba? Su adda gwamnatin tarayya, su adda duk abin, su adda jami'an tsaro, su adda komi, amma wallahi sun rasa yadda za su yi da Murtala Asada. Saboda ni wannan ba komi na ba, taimakon Allah na. Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Kuma don Allah, in ma kana kiyayya da Murtala Asada, kana son ka sha daɗin bakinka, me ya kamata in kana da lahiyayyen hankali? An ce matsala na kotu, to bari kotu ta yi bincike. Sai ka sha daɗin bakinka, sai ka bari kotu. In Murtala, ni wallahi abin da nika roƙo, in har Murtala Asada ya kasa tabbatar da abin da yaka da'awa, a yi mai hukuncin kisa. To kaga ashe yanzu ni shekara ta 5 ina roƙo don Allah a kai ni kotu. To kuma an kai ni kotu, in dai ba wawa kake ba, ya kamata ma ka tattauna matsalar. Kamata ya ka yi shiru ka sha daɗin bakinka. Kuma akwai mamaki da yawa yawa, za ka sha mamaki, mutane sai ka ga mutum kammalalle sai ya yi magana, wallahi ka gano ashe ɗinkin daren sallah na. Yanzu don Allah, kotunan arewacin Najeriya kotunan musulunci na? Don Allah, za ka ɗauko sharuɗa na addinin musulunci ka samu waɗannan kotuttuka? Waɗannan kotuttuka akwai mata alƙalai ko babu? A musulunci mata na alƙalanci? To amma ba yadda za ka yi. Shi yasa Allah ya siffanta wasu mutane ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su fahimtar gaskiya da zuciya, ga zuciya amma ba su fahimta. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu amma ba su ganin gaskiya da idanun. Wa lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba su jin gaskiya da kun. Wallahi duk wanda kai yi bakin ciki, kai yi hasada, baka iya komi da Murtala Asada. Sha'a ma sha'a sha wa aba man aba. Saboda haka abin da ya kamata ku sani cewa ku yi ta addu'a, addu'a ku taka aiki.
Don haka abinda mu muka cewa, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah, ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, wannan baiwa da falala da kawwa bayanka har suka gane gaskiya, don wallahi babu wanda ya iya haka sai Allah. Don ni yanzu, don Allah, Murtala Asada in ya koma yi ma wani raddi bai koma baya ba. Ni barin ka nake da al'umma, ka faɗi in faɗi, sai a bar al'umma su yi hukunci. Saboda Murtala Asada dalilai yake basuwa kamar rana lokacin azhar. Akwai magana? To ku ɗaga hannu mu yi abin da mun ka saba. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, muna roƙonka, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, muna roƙonka, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, duk inda wani turjin birni yake, Allah ka izo mai bala'i. Ya Allah, ka izo mai bala'i. Ya Allah, duk wani mai daure mai yan ta'adda gindi, ya Allah, ka san shi duk inda yake, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ka nuna ma mutanen arewa shi ga hili. Ya Allah, duk wanda ka son a yaƙi su Bello Turji, Allah, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son a kauda su Ado Aleru, Allah, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son a kauda su Dogo Gide, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son kada a yaƙe su don kabilanci ko don siyasa te ko don wata manufa, muna roƙonka, Allah, ko ina yake, Allah ka kare shi. Ya Allah, ka tozarta shi. Ya Allah, ka walakanta shi. Ya Allah, in siyasa yake, ka kare siyasa te. In kasuwanci yake, ka kare kasuwanci ne. In wata buƙata gare, Allah ka bashi. Ya Allah, duk inda waɗanda ka ɗaure mai yan ta'adda gindi suke, ya Allah, ka san su, ka haɗa su haɗarin jirgin sama. Ya Allah, ka haɗa da haɗarin jirgin sama. Ya Allah, da izzar su da ƙarfin su da mulkin su, ya Allah, ka kare su. Ya Allah, ka gama su gaba ɗaya, kai musu hukunci guda. Ya Allah, bai wadda kai muna, muna godiya gare ka. Ya Allah, muna godiya ga ni'imarka. Ya ku al'umma musulmi, wannan taimako na da wurin Allah. Saboda haka duk inda wani mahasadi yake, don Allah ka kuma san kowa martani. Ai wanda Allah ka wa faɗa bai faɗa. Kuma wallahi ku kun sani ba yadda za a yi ka bugi mutum ka hana mai kuka. Duk wallahi wanda ka ga yana suka, wani bakin ciki na, kuma wallahi gara masu magana. Kusan dalili, akwai wasu na can waɗanda sun kai shiru, bakin cikin ya ishe su, ba su san wanda za su yi ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.